Sojoji na tsaro na ƙasar Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya da ake ce ma CENTCOM ta fito ta yi gargaɗi ga rundunar sojoji na ƙasar Iran cewa ba za ta lamunci barazana ba. Ta ce a cikin abubuwan da take kira ga sojojin Iran shine Iran su gudanar da atisayensu na soja mai tsafta da ƙwarewa da girmamawa. Ta ce in sojojinta da jiragen yakinta sun zo wucewa, Iran na aiko ƙananan jirage marasa matuƙa suna mata leƙen asiri, wani zubin kuma ƙananan jiragen ruwa suna zuwa gaban jiragen suna musu barazana, suna musu ihu, suna musu abubuwa dai da dama na cin mutunci da cin fuska. To ba za su lamunta ba, dakarun Iran su gudanar da aikinsu cikin ƙwarewa da girmamawa. Su a yanzu ba su da wani matsala tare da su, ko ma menene ba su da matsala a yanzu tare da su. Ku ji abin da suka ce. Sun ce daga cikin kuma abubuwan da ake yi shine akan kunno wani mummunan fitila mai hasken tsiya yana haska musu jiragensu. Wannan duk cin mutunci ne, in ji dakarun Amurka ga dakarun Iran, ba su so a daina. Wannan fa yankin Gulf da yankin Strait of Hormuz kusan kashi 70 mallakin Iran ne. Amurka, kun zo kun jibge dakarunku kuma mutane na kare ƙasansu, kuma ku ce wai suna muku haske-haske, suna ƙoƙarin matsa muku. Ko ma me, lokaci zai tabbatar da haka. Kada ku manta ku je Play Store ku downloading ɗin manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai ƙarko, data mai arha, mai rahusa, data mai ƙarfi. Babu datan da ya kai namu kyau a halin yanzu. Na gode. Dakarun kwana-kwana na ƙasar Iran sun ba da sanarwar cewa fashe-fashe da aka ji a birane guda biyu, ɗaya a birnin Bandar Abbas, ɗaya a birnin Ahvaz a nan ƙasar Iran, cewa bincikenta ya ba ta cewa tukunyan gas ne ya faffashe a wasu gidaje a wannan birnin. Daga farko kamfanin dillancin labarai na Reuters da Press TV da Sky News da Axios sun ruwaito cewa an samu fashe-fashe a ƙasar Iran, wanda har gwamnatin Isra'ila ta fito ta musanta, ta ce ba ta da hannu a ciki. Sai dai binciken da aka yi zuwa da yamma ya tabbatar da cewa wannan fashe-fashen gas ne, ba hari aka kai Iran ba, ba wani abu bane na tashi hankali wanda har ya sanadiyar mutuwan wurin mutum uku a lokaci ɗaya da wanda suka jikkata sun samu raunuka da dama. Duk wannan labaran nawa ba zai zo muku ba sai kun je Play Store kun sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai ƙarko, data mai arha, data mai daɗin amfani. Babu datan da ya kai datan ɗan shuwa kyau a halin yanzu. Na gode.
A cikin jerin jadawalin makamai na ƙasar Jamhuriyar Musulunci, wannan shine Fatah 110, yana tafiya kilomita 300. Makami ne mai mugun gudu, yana da gudu, gudu na fitar hayyaci, Fatah 110. Wannan kuma na gabansa shine babbansa, shi kuma Fatah 13, yawwa, yana tafiya mai tsawon kilomita 500. Wannan jerin jadawali na hatsabiban makamai na ƙasar Jamhuriyar Musulunci wanda suka gagara, za mu kawo muku su ɗaya bayan ɗaya. Ga su nan ƙwaya tara. A cikinsu akwai su Zulfiƙar, su Sahab, su Koroshim, duka dai za mu kawo muku su ɗaya bayan ɗaya, kowanne ku gan shi kuma ku ga ta'asirinsa da kuma yanayin tsawon zangon da yake ɗauka. Wannan shi ne a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.